Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A 'yan uwa, wannan sirri ne na ɓangaren buɗewa harkoki da samun manyan kuɗaɗe da manyan alkhairai. A ga wanda kuɗaɗe suke masa wahalar shigowa, wanda yake so ya samu alkhairai su dinga shigowa hannun mutum a kowane lokaci. To insha Allahu wannan aiki ne a taƙaice na buɗewa harkoki na samun manyan alkhairai. To a daure 'yan uwa a aikata wannan aiki. Wannan sirri kamar yadda kuke ganinsa, za ku yi wuridi ne, za ku yi wuridi ne na Fatiha ake yin sa. To amma sai ga yadda ake yin sa, da fari ana fara shi ne ranar Lahadi. Ranar Lahadi ana iya ɗaukar wannan aiki da daddare, kuma ana iya ɗaukarsa lokacin da rana ta huɗu. Eh, insha Allahu akan yin nafila raka'a biyu bayan an idar da wannan nafila. To yadda ake yin wannan aiki shine, farko ranar Lahadi za ka karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, za ka karanta ta ƙafa 1111. Sai kuma rana ta biyu sai ka karanta, wato Litinin kenan, sai ka karanta Ar-Rahmanir Rahim, za ka karanta shi, shi ma 1111. Sai ranar Talata Maliki Yawmiddin, za ka karanta ƙafa 1111. Sai kuma ranar Laraba Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi ma ƙafa 1111. To 'yan uwa, haka za ku yi shi har sai ka karanta Fatiha, ayoyin nan guda bakwai na Fatiha a kwana bakwai, kaga za ka kammala su. Eh, za ka kammala wurudin kowace aya dai idan ka ɗauka abin da ake da buƙata, za ka yi wurudinta ƙafa 1111. Eh, amma kafin ka fara aikin kai sallah nafila raka'a biyu, kowace raka'a za ka iya karanta, ma'ana kowacce bayan Fatiha kowace raka'a za ka iya karantawa. Eh, to idan ka kammala wannan lazumin za ka yi addu'a akan buɗewa harkoki, akan al'amuranka baki ɗaya. To 'yan uwa, abin da ake da buƙata rana ta farko da ka fara wannan aikin, za ka sami alewa ka siya, za ka raba sadaka. Eh, sannan kuma idan ka cika kwana na bakwai, shi kuma duk sauran kwanakin za ka iya samun alewa ka yi sadaka da ita. Eh, ka samu alewa. Amma dai rana ta bakwai kuma abin da ake da buƙata ana so a siyo dabino. Idan an siyo dabino to sai a samu a rabar da shi sadaka. Eh, insha Allahu. To in dai ka yi hakan buɗi na harkoki, akwai ayyuka da yawa mutum zai yi su domin harkokinsa su warware. Wani akwai sammu a jikinsa, wani akwai jifa, wani za ka gama in ya buga aikin za ka gama baya tashi. To amma in Allah ya yarda idan aka yi wannan aikin, eh, kowanne irin ɗabi'a ce da mutum ko turabi ko hawa'i ko mene ne, ko baka iya aikin addu'a ba ko da baka san ma ya yadda ake wannan aiki na addu'a ba, insha Allahu idan ka buga wannan aiki za ka samu nasara. Wannan aiki mujarrabi ne. To amma kar ku manta, ga wanda bai gane wani abu ba ko kuma ga wanda yake son wasu sirrika ko yake so a yi masa aiki akan matsalar rayuwarsa, yakan iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp, ga ta nan mun ajiye. To 'yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.